Nuna mu. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ya gaya mana ba za su gushe ba suna yaƙan mu bi shattal wasa'il, hanya daban-daban. Su yaƙe mu ta nan, su yaƙe mu ta can, su yaƙe mu ta can, sai sun tabbatar ‘'ya'yanmu sun zama irin ‘'ya'yansu, matanmu sun zama irin matansu, mun zama irinsu. A wayi gari arne na shan giya, musulmi na shan giya, arne na zina, musulmi na zina. A wayi gari arne na luwaɗi, musulmi na luwaɗi. A wayi gari arne na cin naman kare, musulmi na ci. Ya zama babu mai ba bambanci. Sai sun maida ku haka. Wal harbu qa'imatun fi akthar min sa'idin. Kuma yaƙi tsakaninmu da su ai dama yana tafiya. A wannan bagire muna faɗa da su, can ma muna faɗa da su, can ma muna faɗa da su, can ma muna faɗa da su. Daga ina suka fara faɗa da mu? Bada'an bisha'i'a. Farkon faɗansu da mu shine yarfe. Wantiha'an bil qumbula. Idan aka yarfe, aka yarfe, aka yarfe, ƙarshen faɗan shine ran da ka ji an saki bom dum, to faɗa ya zo ƙarshe. Babu inda kafiran duniya suka yi attacking ba tare da sun fente su ba. Ba ku fahimce ni ba. Kafin su yaƙi ƙasa sai sun goga mata baƙin jini. Ko an sa ta a kasuwa ba mai siyan ta kwabo. Don haka in sun yaƙe ta sai a riƙa ganin taimako ma suka kawo. Lokacin da aka zargi Saddam Hussein ya kashe mutum 200, wannan aka yi ta yaɗawa in za ku tuna kafin yaƙin Gulf da waye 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 nan ko ya kashe mutum 200. Muƙaddara Saddam ya kashe mutum 1000. Muƙaddara, ban ce ba fa, muƙaddara ya kashe mutum 1000. Amerika da ta ce ta zo gyara, to ni na ga wannan report ɗin a Al Jazeera cewa daga fara yaƙin nan na Saddam zuwa ran da ake wannan report, Amerika ta rasa sojanta sama da 10,000. Idan suna iya rasa soja sama da 10,000, mutanen sojan ƙasan nawa aka rasa? Don su suke turawa gaba a kashe. Sannan abin nan civilian, faran kaya, faran hula nawa aka kashe? Jama'a muna gane maganar nan? Sannan in ka ɗauke wannan, mace nawa aka yi wa fyaɗe? Tunda ai ba su zo da matansu ba. Shi ko namiji iya haƙurin jima'insa wata 4, ko ba haka ba? Eh, ba shine aka yi doka zamanin Umar ɗan Khattabi ba, duk sojan da aka kai kar ya wuce wata 4 a dawo da shi. To soja da ya zauna a Iraki ya shekaru yana buƙatar mace, dole ya nemi 'ya'yan Larabawa ya ta bi. Ko ba haka suka yi ta yi ba? Wannan duk mun san ya faru. Kenan babban illa da suka kawo, sun kashe rayuka, sun zubar da jini, sun raba kan mutane, har yau ƙasa ta ƙi haɗuwa. Ai shi'a suna shi'a, sunna suna, ba haka ake ba har yanzu? Gara da ko da yanzu. To duk inda suka shiga, innal muluka ne idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Da haka abin da suka yi kenan. To suna farawa ne da fente mu, bayani zai zo nan gaba. Ƙarshe sai su ƙare da me? Sai su ƙare da sakin bom. Ce a to lalle gobe za a fara attacking, matuƙar shugaban ƙasar bai yi kaza ba. Sai su kawo condition da ba zai karɓu ba. Ana ganewa yi. Daga cikin abin da suka yi mana, suna yakan mu ta media.